Masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau ina tare da Maryam Nicki Minaj. Wasu za su ce na fiye tsegumi, yau kuma Nicki Minaj na kawo zauren Jita. Maryam, wannan Mickey Minaj ɗin nan ina aka same shi?
Garbati ne ya samu.
Aba. Okay. Shi ya sa miki?
Mm, shi ya samu.
Ah. To barkanki da zuwa zauren Jita.
Barka dai.
Da muka yi magana a waya sai na ga bayan mun yi magana washe gari kin tambaye ni ko ta WhatsApp ne ko waya ne, kika ce da Allah turo min tambayoyin nan da za a yi min. Tsoro kike ne kan miki tambayar da ba ki ansa ba?
Gaskiya tsoro nake ji. Ka san 'yan comment section masu da kirki.
Me kike tsoron za su ce to? Ni yayi shirin nawa hira ne, so ba wani tambayoyi nake tsara ba in ba wani abu da na gani ba. Ni ina bibiya ne in ji me yake faruwa tunda kunnen mutane ne ni. 'Yan comment section ɗin ma ina bibiyar tambayoyinsu in ji. So wataƙila mutane za su so su ɗan ji tarihin ki kaɗan tunda wataƙila ba su taɓa ji ba. Maryam wace ce, daga ina kike, shekarun ki nawa da dai sauransu da ɗan struggles da aka yi.
Maryam dai 'yar jihar Adamawa ce. Na taso a Adamawa, na yi karatu na a Adamawa. Sannan kuma na yi aure. Kafin Allah ya zo ya haɗa ni da wanda aka san ni da shi a media.
Shi ne mijinki na biyu?
Eh, shi ne.
Shekarun ki nawa a duniya yanzu?
Shekara na 24.
Kin yi 24?
Mm.
So sai yaushe kika fara TikTok har aka sassan ki a TikTok?
Gaskiya da ban san TikTok ba, bana TikTok, bana posting. Sanadiyan shi ne dai na shigo harkan TikTok.
To kwanakin baya na yi hira da Hassan Makeup wanda ya nuna sha'awar shiga jeran nasan masoya na masu bibiya su aure ki bayan kin gama idda ake cewa ko?
Eh.
So ya al'amarin yake, da gaske ne wannan ko kuma duk content ne kuke yi?
Da gaske ne.
Akwai shirye-shiryen magana aure?
Mm, akwai shirye-shiryen Allah ya yarda.
So amma wasu suna cewa ya shiga neman aure da kuma baki gama takaba idda ba.
To ai ka san mutane abun da suka gani kawai shi suke faɗa. Wannan kuma tsakanina ne.
Da ke da shi da Allah kuma.
Haka ne.
Yanzu kin gama ne?
Na gama.
Yanzu to me ake jira?
Lokaci. Komai lokaci ne ai.
Lokaci ake Akwai soyayya kenan tsakaninki da shi Hassan Makeup.
Eh, akwai soyayya don ka san lokacin da aka yi banning account ɗina, na rasa yadda zan yi, na kira shi na ce gashi gashi. Sai ya ce mun to da tausayi dai abun ya fara.
Na gane.
Sai ya zama soyayya.
Tunda shi mutum ne mai tausayi.
Mutum ne mai tausayi kuma mai taimako.
Yana taimakon ki sosai. Shi ma ya faɗa ko a nan ya faɗa ne ko a nan na ji shi yana faɗa. Ni nake taimakon ta. Shi baya ɓoyewa. Kuma mutane suna shaida shi da mutumin kirki ne.
Eh, mutumin kirki ne.
Kina ganin alamar zai miki riƙon da ya dace ya yi kuma bare miki riƙon da za ki sha wahala ba?
Haka dai ake fata. Ka san dai mazan ba ƙwarya ba ne bare ka ƙwanƙwasa.
Ka ji, a in aka ƙwanƙwasa ana ganewa ai. Ai tun a soyayya ake ganewa. Yanzu kina ganin sai kun ɗan yi soyayya ta ɗan lokaci kafin ku yi auren ko kuma kawai gadan-gadan kike ganin
To aure dai lokaci ne. In Allah ya kawo lokaci ko gobe dai sai ka ga an yi.
Amma yanzu ba a sa rana ba, ba a sa lokaci.
Ana shirye-shirye dai.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba wa abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
So menene kika yi experiencing a aure wanda in kin yi aure nan gaba za ki kiyaye, irin ke naki daga ɓangaren ki kika san wa'annan matsalolin ki ne za ki kiyaye su in kika ƙara aure nan gaba, tunda kusan auren ki yanzu za ki na uku kenan?
Eh.
To menene abubuwan ƙalubalen da kika fuskanta a baya a auren ki guda biyu wa'anda in kika ƙara na gaba za ki kiyaye su ta naki ɓangaren kenan?
A nawa ɓangaren, ka san zaman aure ana so a samu fahimtar juna. Ki samu fahimta daga gun maigidanki, shi ma ya samu fahimta, to za a samu kyakkyawan zama. Kuma a zama dole sai ɗaya ya yi haƙuri da ɗaya. Dole a zama sai ɗaya ya zama wawa sannan za a zauna.
Na samu bambanta bambanta.
Na fuskanci ƙalubale dai da yawa na rayuwa, amma ina fatan Allah Ubangiji ya haɗa ni da abokin zama na gari wanda zai share min hawaye na ya kawo min ƙarshen matsalolina. Dan na shiga jarabawa sosai a aure.
Abu ne da kike ganin za ki iya magana a kan shi ko kuma a ƙyale shi dai a bar kaza cikin gashinta?
Ƙyale shi dai kawai.
A bar magana? A wuce ta?
A bari.
So menene kike jan hankali ga masoyanki, wane fata kike so su yi miki?
Su mun fata Ubangiji Allah ya bani abin da zan dogara da kaina, kama sana'a, in dogara da kaina, in zama tunda an riga da an san ni. Kuma Allah Ubangiji ya daidaita tsakanina da shi in ma akwai alkhairi, in ba alkhairi kuma Allah ya bani nagari wanda zai riƙe ni da amana da gaskiya.
To shi Hassan, kin ga ke kina da aure biyu, shi bai taɓa aure ba. Kina ganin ke kin fi shi experience na aure, za ki fi shi ƙwarewa a wasu abubuwa. Ya kike ganin zaman zai zama ne ne?
Wannan duk lamari ne na lokaci ko da in lokaci ya yi duka.
So abin da ya sa kika ga ina ta yi miki magana akan Hassan, tunda wancan duk sun wuce, shi ne yanzu dai ina duba hangen gaba ne, ina duba future. Kina ganin kin yi da na sanin auren Garba da kika dawo kika yi na bayan nan?
Eh, gaskiya na yi, saboda akwai mutumin da za ka mishi halacci dan lokacin da zan koma nan ba irin zagi da cin mutunci da ba a mun ba. Na samu matsala ma hatta da ƴan uwana akan saboda me zan koma mishi. Sai na ce musu akan cewa zai canja, ya yi alkawari zai canja, tunda zai canja in ba shi dama ko zai canja. To sai na ba shi wannan dama. Ko a media za ka lura a lokacin da zan koma an yi tsegumi. An ce ba ni da zuciya, an min abun da bai dace ba dai, babu abun da ba a ce ba. To ni kuma a lokacin abun da ya sa na amince na koma saboda ni a tunanina ina kaman zaman auren ya fi zama a waje.
A wajen.
Abun da na lura da shi. Mhm, da kyakkyawan zuciya na kama. Eh, akan cewa zai canja.
To amma ya canza. Ni in a live ma na gan ku lokacin da kuna live bayan koma na ke ba shi shawara, na ce rayuwar ku ta aure ku cire ta a social media, ta media kuma daban. Sai ce ai yana so ya empowering ɗinki a media ne a TikTok tunda yana kawo kuɗi da dai sauransu.
To ai ka sani shi mutum ne wanda ba zai iya komai nashi ya fi so a media, bayi da sirri nashi na kanshi. Komai nashi a media ne. Kowa ya sani.
So za ki iya cewa na auren tunda an yi na farko ai aka yi saki aka ƙara koma.
Mm.
Na biyun ne kika yi da na sani ko tun duka?
A'a, na biyun ne komawa na na biyu ba. Saboda ai ba a daɗe ba. Kuma ai a lokacin kamar yadda na gaya maka na samu tsangwama har a gun 'yan uwana. Na jure wannan akan ka san, sorry, kai namiji ne, ka san ku maza mace ce kaɗai za ta iya maka halaccin da namiji ba zai iya. Mace in tana son ka da gaskiya da amana to za ta iya jure komai a kanka. Amma namiji ba zai iya jure komai a kanki ba. Amma mace in dai tana maka soyayyan gaskiya to za ta iya shanye komai a kanka. Ko me za a mata za ta jure.
Eh.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Da na hira da G-Fresh bai faɗi komai a kanki ba. Na yana ce menene, duk da dai ni personally ya kira ni ya ce ga ɗan wasu abubuwa, kuma daga baya ma na ga ya faɗa a social media da ya haɗa ku. Abu ne da kike gani kina so akwai abin da ake warware wa masu kallo masu bibiyan ki su gane.
A'a, wannan kawai ya zama tsakaninmu ne ba.
Tarihi? Yanzu kina so muyi magana ko?
Akwai sirri ai, ba sai ka zo ba komai za ka faɗa a media.
Gaskiya ne. So amma me yasa tun da kuka yi wannan duk ba ku yi wannan shawarar ke da shi a matsayin ki na mai hankali, tun da kun yi na farko an samu matsala, a na biyun ki ce to mu kiyaye ke ko Garba bai so ba, ke ki ce ba ki so ki dinga fitowa a media da sauransu kamar yadda ya saba. Mutum da mace tana iya tanƙwasa namiji in dai yana son ta. Kuma na ga a lokacin yana haukan son ki.
A'a, shi ba namijin da za a iya tanƙwara shi ba ne gaskiya.
Yana tanƙwasuwa.
A'a, baya tanƙwaruwa ya ji ta.
Allah. Amma ni gani nake ana tanƙwasa shi.
Mm-mm. A gun waƴanda yake tanƙwaruwa kan yana yi.
Eh. So mu koma yanzu sabuwar soyayyarki. Menene burin ki? Kuma ya kike ganin wannan shi sabon angon nan naki yana son ki fiye da yadda ke kike son shi? Kisa wani lokacin kana son ka samu mutumin da yake son ka fiye da kai yanda kake son shi. Shin ya fi son ki ko ke ce kika fi son shi?
A dukanmu muna son junanmu.
In aka haɗa kaso nawa kike son shi, kaso nawa yake son ki?
Yana so na, ina son shi. To ai ka san ba za a haɗa ace so ya zama daidai ba.
Eh.
Dole a soyayya za ka ga son ɗaya ya fi ɗaya.
Eh.
Yana iya ƙoƙarin shi kan gaskiya.
To kina ganin duk abubuwa da suka faru na baya ba su faru da ke ba, kin yi learning lessons ɗinki, kin koyi darussuka iri-iri a zamantakewar aure. Menene, kamar da na yi miki tambaya a baya, menene za ki kiyaye ta naki ɓangaren da irin abun da suka faru da ke a aurenki biyu na baya, musamman na Garba bai faru da wannan ba, tunda wancan na farkon ba mutane ba su sani ba, ba da media ne. Wancan ne duniya ta sani. Shi ma wannan kuma duniya za ta sani.
Gaskiya yanzu in zan sake yin aure dole in kiyaye media sosai. Dole in kiyaye media in dai ba business nawa zan ɗaura ba, amma maganan wai miji ko content a media ya kamata in kiyaye sosai.
Amma za ki ci gaba da TikTok ɗin naki? Kina kasuwanci a TikTok ne?
Eh, ina yi.
Na me?
Ina saida irin kayan maza, yadukan maza hakan nan. Eh, amma na fi cinikin shi ta WhatsApp online hakan nan. Ban fara posting nashi dai a TikTok.
Ok. To kina ganin in an yi auren Nijar za ki tafi ko a nan za ki zauna? Me labarin?
Ai sai inda ango ya ci. Ango ne ke da gun zama.
Sai da ango. Duk ba a yi wannan tsare-tsaren ba tukunna dai.
A'a, ba a yi ba ai, da sauran lokaci. Da sauran lokaci ai.
So akwai wani abu da kike ganin kina so ki isar da saƙo a sani da za ki wayarwa da musamman waɗanda suke bibiyan ki, masoyan ki? Tunda maƙiya ba lallai ki damu da su ki gama. Amma akwai wasu masoya da suke so su ji wani abu daga bakin ki da wataƙila ake miki wata fassarar da ba haka ba ne. Wata ga dama ta samu, me za ki ce musu?
Abun da zan ce wa mutane shine su dinga yi wa mutane kyakkyawan zato. Saboda kar ku ga mutum a media ba ku san yaya halayyan shi yake ba, ku zata a zahiri ma haka yake. Ya kamata mu zama muna yi wa 'yan uwanmu kyakkyawan zato da fatan alkhairi.
Muna juna adalci ko?
Mm.
To Allah ya sa mu dace, Maryam. To Maryam, za mu so dai mu ji before duk wannan rayuwar taki ta TikTok, kafin ki auri Garba da sauransu, irin struggles da aka yi har kika kawo wannan, za mu so masu kallon mu za su so su ji wannan gwagwarmayar da aka yi.
Gaskiya na yi gwagwarmaya a rayuwata kuma na ga ƙalubale kala kala. Amma da aka yi haƙuri.
Sai ya zamanto labari. Amma ki ɗan ba masu kallo labarin su ɗan ji gwagwarmayar.
Sai labari.
Ke san wani lokacin wataƙila wasu a wannan gwagwarmayar da kike faɗa su suna a yanzu haka da muke suna cikin wannan gwagwarmayar. So da labarin ki zai ƙara musu ƙarfin gwiwa da kwanciyar hankali cewa su ma za su wuce wannan yanayin wata rana kuma sai labari.
Haka ne.
Mm. Za ki iya faɗa? Ko gwagwarmaya ta yi kai gwagwarmaya ne da ba za a iya tattauna ta ba? Ce Maryam kunya ne da ita. Zamana da Hassan a nan ya nuna yadda yake tausayi da ƙaunar ki. To ina so in ji akwai wata soyayya ne a bayan kun rabu can wancan auren naki, ko lokacin da zai taimake ki ne da na dawo da account soyayya ta shiga?
Ni gaskiya lokacin da muka rabu ya nuna bai ji daɗin abun ba. Bai ji daɗin abun ba don har ya yi bidiyo a kan rabuwa. Ya nuna bai ji daɗi ba, ya tausaya mun. Saboda yanda ya ga nake ina son zaman auren, zaman auren ya gagara. Sai ya tausaya mun akan wannan har ya yi bidiyo a kai. To shine nan alaƙar mu ta fara gaskiya sai da na fito.
To yanzu ƙishin ƙishin ɗin nan da iyayenki suka ji, gashi manemin aurenki Hassan Makeup ba ɗan nan ba, wasu ma sai su ce mishi suna zargin ɗan daudu ne da sauransu. Ya iyayenki suka ga wannan abun? Ke ya kike ganin haka? Kin yadda duk zaki zauna da shi a haka?
Iyaye na kan ai ni ba yarinya ba ce, amma suna da iko da ni, sun isa da ni.
Suna da iko su ce miki a'a, wannan ka a ƙara maimaita irin matsalolin da aka samu a baya.
Suna da iko su Eh, tabbas. Tabbas.
Duk sun yi kun yi wannan maganar da su?
Suna da iko akan wannan to.
So nake in ji ƙarfin magana auren nan tana nan ne, tunda ke ki faɗa kin ce kina son auren ne. Ba za ki iya zaman ki haka ba da auren ba yanzu kamar yadda na ga wasu zawarawan suke. Amma ke a zuciyarki kina son zaman aure. Amma yanda kika faɗa wataƙila ya gagara.
Eh, gaskiya ina son zaman aure saboda ina ga kaman zaman auren shine darajan ƴa mace.
Haka ne. So duk wani ƙalubale da kike ganin shi yanzu wanda za ki aura, kin ji kin gani duk kina so.
Na ji na gani.
Akwai wasu ƙalubalen ne ma, ko da yake ni ne nake gani, wataƙila ke ba wani ƙalubale da kike.
Ina gani sosai ƙalubale, mutane na maganganu a'a kaza a'a kaza. To ka san ba za ka biye wa mutane ba. A rayuwa ka yi abun da ranka yake so kuma ka yi abu tsakaninka da Allah, kar ka biye wa maganan wani. A rayuwa in ka ce za ka biye ma wani ba za ka cimma nasaranka ba.
So kuma yanda yake son ki, kina ganin zai miki adalci da tausayi, kamar yana da tausayi don yana nanata yana son ki, yana tausaya miki, bai ji daɗin abin da aka yi miki.
Yana da tausayi don tausayi kan, amma haka nake fata.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Haka kike fata, ba ki dai tabbatar ba ne.
Haka nake fata sosai. Haka nake fata.
So, so muna miki fatan alkhairi. Allah ya tabbatar.
Amin, amin ya Allah.
Na ga kamar kwanan nan ya je Yola an yi ya gaida iyaye ko?
Eh.
An yi to an fara magana ne ko?
Eh, an fara maganan dai, an fara maganan dai, amma tukunna ba a sa rana ba.
Ana so a ɗan raka a ga.
A ga yanayin tafiyan ba?
Eh. So yanzu ga ki a Kano. Me kike yi a Kano?
Na zo ne ina da 'yar uwa a Kano.
Okay.
Ina da 'yar uwa, akwai goggona, akwai sista na, 'yar yayan babana tana aiki a nan, ina gurinta. Na zo.
Mhm, gurinta.
Na zo ziyara.
Ziyara kika zo. Sai Allah ya sa kuma kika leƙo zauren. Kin ga hiranmu da muka yi da Hassan Makeup, ya kika ji?
Hira fa ta yi daɗi sosai. Hira ta yi daɗi, an samu abin da ake so. Hassan mutumin kirki ne ai sosai.
Me za ki faɗa a kan shi Hassan? Tunda rayuwar shi ta social media ni da na gan shi ta bambanta da rayuwar shi ta zahiri. A social media ki gan shi tun da rigima, ya ɗauko wannan a yi faɗa da shi, ya ce kaza, bakin shi baya shiru. Amma kuma ka gan shi a zahiri a nitse yake.
Kamar yadda ka faɗan dai, a zahiri a natse yake kuma mutumin kirki ne. Rayuwan zage-zage kuma ina ga tun daga ya je Saudiya ya dawo kamar ya daina wannan zage-zagen in ka kula.
Eh, ya ce ya daina wallahi, tun da ya dawo daga Saudiya ya ce ya daina.
Sosai ma.
Ya canza.
Ya canja.
To muna muku fatan alkhairi. Menene saƙonki na ƙarshe da za ki isar?
Saƙona na ƙarshe dai shine a ko da yaushe ku dinga ma mutane kyakkyawan zato. Aibata mutane da faɗan abun da baka sani ba akan shi, don Allah jama'a mu kiyaye. Ba abu ba ne mai kyau.
To za ki gayyace mu bikin ne? In an sa rana za mu sani ko?
Na yi tattaki ma yaya Jidda na zo har inda kake saboda darajanka da matsayinka.
To abin da zan yi miki gaba, in dai Hassan ya dawo kina nan, zan so in zaunar da ku ku biyu, akwai wasu tambayoyi da nake so sai kuna tare zan muku. Amma wataƙila na san zai dawo kwanan nan. In kafin ki tafi ne to, in kuma kin ma tafi sai mu sa lokaci in kin zo zan zaunar da ku ku biyu sai mu samu wa'annan mai hira ta musamman.
To Allah ya kai mu lokaci.
Insha Allah. So masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya da Hajiya Maryam Nicki Minaj. Me complete suna?
Maryam Inde, Maryam Inde, ban zama Hajiyan ba.
So Maryam Muhammad wanda kuka fi sani da Nicki Minaj. Kina son Nicki Minaj ɗin ne koko?
To ya zan yi tun da yanzu an fi sani na da shi. Ya riga da ya bi ni kamar da wasa.
To muna godiya da ziyara wannan zaure.
Da fatan kuma muka ƙara gayyata ki za ki zo insha Allah.
Insha Allah.
Sai kuma mun haɗu a mako na gaba. Mun gode.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.